'Yan uwana mata, ku saurari wannan ɗan gajeren bidiyon domin za ku ƙaru sosai. Wani sabon haɗi ne da aka yi wa wata baiwar Allah mai suna Ƙarshen Martaba. Wannan haɗi Ƙarshen Martaba ya ci sunan shi Ƙarshen Martaba domin mace idan shugaban ƙasa ne mijinki kin gama da shi, balantana wani na ƙasa da shi ko makamancin haka. Duk iya taurin kai da wani taura hannu na namiji, in Allah ya yarda mace ne ta yi amfani da wannan Ƙarshen Martaba. Wannan dai shine sirrin shaki matsi. Sirrin shaki matsi haɗi ne na mata gangariya, haɗi mai kyau wanda ke siya wa mace martaba. Za ki sha shi zai matse ki, zai game ki ciki da waje, zai ƙara miki daɗi da taste da jan hankalin namiji. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ne kuma a cikin wannan haɗi akwai bujan ki jagab. Bujan ki shakaf yana ƙara wa mace daɗi kamar zuma, ya ƙara mata ni'ima kamar kogi, sannan yana sa mallaka da jan hankalin namiji. Sannan ga wannan gumba ta ɗanɗana haukaci. Ita wannan gumba aikinta kamar yankan wuƙa, sha yanzu magani yanzu. Sannan ga wata humra nan. To, wannan humra mai suna Darajar Mace 'Yar Jan Ra'ayi kenan. Darajar Mace 'Yar Jan Ra'ayi humra ce yanda kika san wani majigi, kina shafa ta a jikinki, ƙanshinta kawai ake so namiji ya ji. Tsakani da Allah tana da kyau ƙwarai da gaske, tana da garanti, tana siya wa mace girma da martaba da daraja da ɗaukaka da muruba a wurin namiji. Sannan ga kuma wannan takadarar humra. Ita ma takadarar humra, duk masu bibiyar shafinmu sun saba jin bayanin wannan takadarar humra. Humra ce wacce ke ƙara sa matsayin ki yayi sama a zuciyar namiji. Sannan humra ce kuma wacce ke sa mace ta zama shimfiɗa a zuciyar namiji, ko yana tare da wata mace ke ce a ransa. Tana da kyau ƙwarai da gaske, ga baƙarta ga jatta. Sannan ne kuma ga shu'umin turare na shafa a ƙasan nono. Shi kuma wannan shu'umin turare wani ingantaccen turare ne na mallaka na jan hankalin namiji, wanda za ki shafa shi a ƙasan nononki na dama sau uku, ki shafa a na hagu sau uku. Kawai ana so namiji ya taɓa nonon ne. Insha Allahu daga lokacin ya zama nama, domin wannan gaskiya sahihin haɗi ne, ga ƙanshi sosai kuma ga aiki. To, bugu da ƙari ga kuma haɗin wannan kwalli mai suna kwalli na malamai idonka idona don muhibba da farin jini, har maza za su iya amfani da shi. Wato idonka idona haɗin muruba, wato kwallin idonka idona mai kiran masoyi daga nesa. Yana da kyau ɓangaren mallaka, kwarjini, jan hankalin namiji da kaɗa shi a wata sabuwar duniyar wacce bai ma san wace iri ba ce. Ga kuma ƙarshen matsala. Shi sirrin ƙarshen matsala sirri ne wanda a ciki akwai tukunyar daɗi, akwai audugar mamaki, akwai kuma turaren bita zaizai, sannan akwai garin baƙar mallaka. Kun ga kuwa ai ƙarshen matsala kenan. Duk iya ƙarshen matsala ko rashin jituwa da namiji, kin gama da matsalar shi. Sannan ne a cikin haɗin to ga fa ɗungurungum. Saboda ɗungurungum, abin da ya sa na ce ɗungurungum, sirrin yaƙin mata da kuma caji kanka, ƙwaci kanka kai, I'm sorry. Shi ƙwaci kanka na saba bayanin shi. Saboda haka wannan sirrin ƙwaci kankan mallaka ce wacce ke sa ki jefa namiji a wata duniya ta daban. Ina ga rana hatta wai sai ya miki dan jinjira zai mai da ke. Wannan ƙwaci kanka ɗin ɓangaren mallaka shu'umin magani ne wanda in mace na amfani da shi ko yana tare da wata mace, ina gaya miki sai ya ji kamar ma ƙato ne ɗan uwan shi, dan zai ji ke ce cikakkiyar mace wacce ta ansa sunanta mai daraja da girma da matsayi da maruba, macen da ke iya gamsar da mijinta. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma tsakani da Allah, wato wannan haɗi ne na malamai waɗanda suka san menene magani kuma wane sinadari ne ake amfani da shi domin a kama namiji a hannu don a gyara sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan caji kanka, shi kusan kankad ne, don shi ko irin namiji ya kina son ki ɗan juya shi ko kuma yana miki walaƙanci ko yana kula wata ta waje ko yana dai ba dai ya baki haƙƙi, tsakani da Allah shi wannan yaƙin mata ɗin, shi yaƙin mata yana sa ki kama namiji, ki zama shimfiɗa a ransa, ki shiga zuciyarsa, ya zamana babu wani mutum wanda zai iya sa ya juya miki baya. Sannan sirri ne wanda ko kin tsufa kin fi kaɗa tsufa zai ringa jinki kamar yarinya 'yar shekara 15 ko 14. Sannan ne wannan sirrin bugu da ƙari yana caccanza wa mace daɗi. Kuma shi wannan Shekararre ne, zai yi shekaru a jikinki. Duk lokacin da namiji zai yi mu'amala da ke, yaƙin mata zai iya tasiri wurin rikita shi da sa shi sabbatu da ihu da rikicewa. Za ku ji daɗi, yana sa gamsuwa sosai, sannan yana caccanzawa mace daɗi. Idan an ji ki yau farfesun kayan ciki, gobe za a iya jin ki farfesun kawulet. Idan an ji ki kamar shinkafa da miya yau, gobe za a iya jin ki kamar wake da shinkafa. Jibi za a iya jin ki kamar tuwon shinkafa. Gata za a iya jin ki kamar saman bita. Yana caccanzawa mace daɗi kuma yana daɗewa, long lasting a jikin mace. Yana da mugun kyau, haɗi ne na malamai. Sannan ne ga kuma wannan hayaƙi mai suna hayaƙin mujallabar kairi. Shi wannan hayaƙin mujallabar kairi, inda ya kai shu'umi, yanda kika san irin in shoke da ya kama mutum zai riƙe shi ne duk jikinsa sai ya ji. To haka in kika turara shi a gaban ki, namiji ya kusance ki, in Allah ya so ya yarda, daga lokacin zai ma ta lissafi ne, shin wai ke, wai anya akwai wani abu da zai fifita a duniya irin ki? Za ki zama manajar sa, don ina ganin duka makullan bankin sama sai sun dawo hannunki. Wannan hayaƙin yana yi, yana yi, garanti sai an gwada akan san na ƙwarai. Sannan ne wannan hayaƙin inda ya kai shu'umi, har maganin miyagu yana yi, da mallaka da kwarjini da tsarin jiki, har yara har jinjirai ana iya hayaƙawa. Masu aure suke hayaƙa shi a gabansu. Shi ma wani sirri ne da Allah ya sare wa malamai na musulunci suka sarrafa, mu kuma muke ba wa mata. Shi kuma wannan shine majigi hayaƙin alkhairi. Wato shi wannan turaren wuta ne, amma ba turaren wuta normal ba. Turaren wuta ne wanda ya zama na sirri ne. Yanda hayaƙi yake tasiri a hancin mutum, hayaƙi na shiga hancin mutum ya zagaye duk jikinsa ya sa ya tsumu. To haka in mace ta turara shi, ta hayaƙa shi a kayan sawarki duka, ki turara su, ki turara kuma jikinki duka, hayaƙi ne. Saboda haka wannan hayaƙi turaren wutan nan ba a wasa da shi. Duk mata, manyan mata masu son riƙe namiji suna amfani da wannan turaren wutar. Sannan akwai ƙananan robobinsa, ba sai wannan babbar ba. Ke ƙarshe ma in kina turara shi ɗakin ki, kina hayaƙa shi, wata nan za ki ga yayi kwance, ki yi ki yi ya fita, ya ce wallahi ba inda zai je yau, yana nan, nan ne ofis, nan ne shago. Kin ko ga ai lafiya lau, gara da ma mijinki ya ringa kasancewa ko da yaushe tare da ke. To sannan ga kuma wannan dakan ko da kuɗinka sai da rabonka. Ko da kuɗinka sai da rabonka. Wato gaskiya da gaskiya malam ya sai malam. Shi wannan in kina shan shi, shi kuma ɓangaren ƙara daɗi ne da ni'ima kamar kogi da ƙara daɗi. Ko da yaushe mijinki zai ji ki sweet, zai ji taste, zai ji ya manne miki, ya maƙale bi ta zaizai, baya son rabuwa da ke. Sannan ne ga kuma wannan gumban madara. Kun san wasu fa akwai bakin shan daɗi. To wannan gumban madara an sarrafa ta ne, an saka magunguna, an haɗa ta sosai, ga magani, ga daɗi, ga aiki. Ki sha, ki sha daɗi, kuma ki sha ki ji magani. Sha yanzu magani yanzu. Ga kuma ƙyallen bala'i. Ƙyallen bala'i haɗin malamai, ƙyallen bala'i na manyan mata, ƙyallen bala'i mallakar dole mai sa maza su kama cira. Wannan ƙyallen bala'i gaskiya sirri ne na ƙwarai, mallaka ce ta musamman, kuma haɗi ne wanda yana taimakawa mata wurin ƙara kame namiji a hannu. To ga kuma turaren mallaka. Kun sani an ɗau dogayen shekaru muna tallata wannan kuma ba mu fasa ba, domin tsakani da Allah yana yi. Shi wannan ɓangaren karɓar kuɗi hannun namiji, da ɓangaren rikitar da shi, da ɓangaren ki zauna zuciyarsa, dole ma a zauna lafiya. Domin yana sa namiji ya ji kimar ki, ya ji darajar ki, ya ji matsayin ki sosai. Ya ma rasa wani ki yanda kika san kin ɗauki hayar kafintoci sun je tafi da katakaiyansu, sun buga miki ƙatuwar kujera mai ƙafa huɗu tsakiyar zuciyar shi, daren daƙyam kenan, mai naƙuda ta samu katifar laushi. Yana da kyau, ƙanshinsa kawai ake so namiji ya ji. Yana da kyau turaren mallaka. Ga kuma wannan zumar ta ɗanɗani haukaci. Ita wannan zumar sha za a ringa yi. Zuma dai kun san aikinta, duk da dai wannan zuma ce wacce gaskiya ba irin wacce kuka sani ba. Zuma ce mai ƙara daɗi da ni'ima da sha'awa da dai sauransu da gamsarwa. Dole sai kin gamsar da namiji, ko ya yi shaye-shayen magungunansa irin na mazan nan, ko ya sami mu mun haɗa masa irin mai ƙarfin dokin nan, to sai dai ya gaji ya barki. Tana da kyau. To ga wani ɓangare. Allah, wannan ɓangaren duk macen da ta kai martabar likita ya sa ta a wannan sashen, to ba ƙaramar mace ba ce. Don wannan haɗin ɗai sai ya ƙarar da jarinki ko namijinki. Domin wannan dai shine ina neman ki sulhu. Kutumar uba, maza sun sha wahala. Ya zo ya durƙusa yana faɗin, "Maman Kamalu, ina neman sulhu. Duk wani abu da nake yi ba daidai ba, na tuba." To wannan ina neman ki sulhu, gaskiya ina neman ki sulhu uwar gida, magani ne sahihi ingantacce mai kyau Na mallaka ne, tsantsar tsaba tsagaran mallaka. Dan tsakani da Allah ne iya bayanin da zan maku ma ba za ku taɓa iya fahimta ba, kawai sai kun gwada. Gwadawar ku shi zai tabbatar muku da aikinsa. To ga shi kuma wannan sirrin shi ma na mallaka ne, muna kiran shi da caje kanka mai gida. Shi caje kanka mai gida shi kuma mallaka ne. Saboda haka wannan mallaka tana da kyau, tana da inganci, kuma mallaka ce wacce na tabbatar da in dai kina amfani da ita, ke ko amarya aka yi wa guzurin wannan mallaka ta je da ita, to ta kai ƙarshe, ta kulle ƙofa. Saboda haka sai an gwada akan san na ƙwarai. Haɗin ƙarshen martaba da duk dai kun gansu nan, kun gansu nan. Sannan ga kuma na ƙarshe a cikin wannan haɗin ƙarshen martaba. Wannan shine ainihin ƙarshen martaba ɗin wanda duk shi ya wakilci waɗannan. Wannan ƙarshen martaba shi ma na matsi ne, matsin daraja kenan, matsin nasara, matsin alfarma, zinaren haɗi. Don wasu zinaren haɗi suke ce mai, saboda ko zinare bai yi darajar wannan haɗi ba. Shi ma wannan haɗi haɗi ne wanda tsakani da Allah duk iya ƙarshen bayani na da iya faɗin amfanin magani a wurina. To sai dai in faɗa muku amfanin da na sani, don ban zan iya gaya muku ƙarshen iya haƙiƙanin amfaninsa ba. Don ko malamin da ya haɗo yaban haka ya gaya mun, ya ce tsakani da Allah likita, sai dai in ce ma mutanenka da hake so ka fita kunya, irin manya-manyan matan nan naka na gwamnoni da sauransu da kwamishinas, ka ba su su kanka tsaye kuma ka ce a je a gwada. To saboda haka wannan nima abin da zan ce muku, ƙarshen martaba a je a gwada. Kamar yadda na muku bayanin waɗannan humrori ɗin nan da ƴan ra'ayi ɗin nan da waɗannan taƙadar humra, ba wai normal humra ba ne. Kawai wasu su je na ce humra a yi tunanin humra ne normal. A'a, humra ne na malamai waɗanda laƙanona ne, addu'o'i ne a ciki na samun kwarjini da zaman lafiya wa mata. Ku ringa ziyartar YouTube channel ɗinmu mai suna Babangidan Likitan Mata domin ganin magunguna kala daban-daban. Ga YouTube channel ɗin namu nan, gashi na a ƙasa, Babangida Likitan Mata TV. Za ku sha kallo. A muna subscribing, a danna ƙararrawar sadarwa.